Zaka ga doctor wani zai ce shi fa ya yi ta roƙon Allah ya yi shi, wani ma sai ya ce shi me ma Allah. Wallahi da yawa wani zai ce mishi malam duk wani ambato na Allah, duk wani abin duniya da ya sani ne na zikiri.
Ba wanda bai shi.
Ba kuka ka bata sai wallahi malam ina ta kuka duk dare sujuda, amma fa har yau miji bai so ba.
Especially mata da suke neman maza.
Masu suke neman maza ba.
To alhamdulillah, kaga a nan wajen da yawa daga cikin mutane suna cire tsammani daga gurin Allah ne ta hanyar su yi addu'a, su yi addu'a, gani suke addu'a bata karɓu ba. To amma dole sai mutum ya san hanyoyi nawa ne Allah yake karɓan addu'a gurin bawa.
Na'am.
Ta yadda idan baka ga addu'a ta nan ba za ka ganta ta can. Idan baka ganta ta can ba za ka ganta. Akwai inda ma aka ajiye maka ita wanda ba za ma ka same ta a nan duniya ba sai ka je lahira.
Sai an je lahira.
To kaga hanya ta farko, ko ka roki Allah ya baka abin da kake so a lokacin da kake buƙata. Kaga ɗaya kenan.
Ɗaya kenan.
Wannan shine mutane da yawa idan suka samu abin da suke nema kenan.
Na'am.
Abu na biyu, kana iya roƙon Allah abu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya canja maka da wanda yafi wanda kake so alkhairi. Wa asa an
Wannan yana da kyau malam mutane su fahimci bayanin doctor cewa okay, na nemi abu, ba wai Allah bai amsa addu'a ka ba, amma ya canza maka da
wanda yafi alheri, saboda wallahu ya alamu wa antum la ta'lamuna.
Na'am.
Allah ne ya sani, ku ba ku sani ba. To sai ya baka wani wanda kai da a gurinka wancan kake so. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Shi yasa Allah ya ce wallahu ya'lamu. Allah ne ya san hakikanin gaskiya. Zaka iya ɗaga hannu ka roki Allah kana son ciyaman din local government, Allah sai ya baka kansila, amma a lokacin da ya baka wannan kansila shine daidai da kai.
Da kai.
In dai ka san addu'a kai ka roki Allah, to riƙe wannan da kyau. Dalilin wannan kansila sai ka zama shugaban kasa.
Gaskiya.
Ka gane ko? To mata masu neman aure, ga wanda kike so, Allah Tabaraka wa ta'ala na iya musanya miki da wani wanda yake shi da gaske yake. Wala Allah wanda kike so kika nace a kansa, tana iya yiwuwa yana da wasu halayen da ke baki sani ba, iyayenki ba sani ba, halaye ne a ɓoye suke. Amma Allah sai ya musanya miki da wani wanda yake da kyakkyawan hali. Zuciyarki ta yi ta kaiwa tana ta kawowa akan ba kya son wannan abin, amma kuma a cikin hikimar Allah da abin da Allah yake so, wannan shine mafi alkhairi. Addu'ar da kika yi duka canji Allah ya kawo.
Kuma wani abin sha'awa doctor shine a nan yana iya yiwuwa sai ki ga din kun rayu maybe moderate, ba wai ni kun samu kaiwa ga matsayin da kike guri ba, amma ƴaƴan da za ku haifa Sai Allah musu albarka.
su kuma sai Allah ya musu albarka.
Zan manyan
Dalilin zuwan wannan ƙwarai da gaske, zama manyan mutane waɗanda su ne ma ba ke ba har ma da danginki da kowa sai ya riƙe miki kowa. To kaga wannan shi ma abin lura ne.
Shi ne Abin lura ne.
Abu na uku, akramakallah.
Na'am.
Tana iya yiwuwa ka yi addu'a, ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka jinkiri wajen amshi. Kai ne ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka komishina ko ya maka gwamna a wata gwamnati. Allah Tabaraka wa ta'ala ya san idan ya maka gwamna a wannan gwamnatin ma ba tasirin da zaka yi wa al'umma, burin da kake so ka cika a zuciyarka Allah ba zai cika ba a wannan lokacin.
Ba zai cika.
Asbab din su babu. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya liftin wannan addu'ar. Sai ka jira shekara 4 kana zaune, ko ciyaman ɗin local government ko wani kansila ko wani ɗan majalisa ko wani abu, kana zaune baka samu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya baka shi a lokacin da idan ka samu zaka haƙƙaƙa dukkan wato murad ɗin da kake da shi a cikin zuciyarka.
A cikin zuciya.
To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kai maka shi ila ajalin musamma. Kafin wannan lokacin, lokaci ne na jarrabawa. Idan mutum ya ɗauki cewa yanzu zai bijire wa Allah dalilin rashin samun biyan buƙatarsa, to bai san Allah kuma ya ajiye masa abin zuwa wani lokaci ba. Idan ya kafirce wa Allah a wannan lokaci shikenan yayi butulci. Allah ba zai amsa addu'ar ba, sai a ƙyale shi addu'ar ta watse saboda dalilin butulci.
Gaskiya.
Shi yasa Allah ya ce washkuru li wala takfurun. Kai wa Allah godiya, ko addu'a kai ka roki Allah kaga baka samu akan lokaci ba, yi wa Allah godiya, alherin yana gaba. Allah baya ajiye addu'ar bawa a banza.
A banza.
To kaga wannan za a yi maka jinkiri.
Wannan za a maka jinkiri.
Abu na huɗu, akramakallah, wanda shine yafi nauyi kuma sai masu ƙarfin zuciya masu ƙarfin imani suke ɗaukan nauyinsa, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye maka addu'ar da kai sai an zo tashin alkiyama sai a baka. To kaga a nan wajen da yawa daga cikin mutane ai suna bari a hanya.
Suna bari.
Shine magana da kake faɗa, wani ya ce shi su rakiya suka zo, yanzu wani da me yafi ni kyau, ka duba arzikin da yake da shi, jiki in lafiya ne na fi shi, in kyan gani ne na fi shi, cancanta da arziki ma.
Shine.
Sai ka ji ana kallon wani ana cewa ga can wani Miss Road, kuɗi ya kuɓucewa hanya, ya je ya samu wani mutumin da ba shi ne ma ya kamata ya zama mai kuɗin ba. Ka gane ko? To kaga wannan ma duk maganganu ne na mutane, amma cikin ikon Allah da rahamarsa, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ka ga ya ajiye maka wannan abin. Shi yasa aka ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ran tashin alkiyama a cikin hadisul qudsi Allah Tabaraka wa ta'ala zai kira bawa. Ya ce masa, a nuna masa ayyukansa munana. Ba kai kai kaza ba, ya ce Allah ni ne. Ba kai kai kaza ba, ya ce ni ne. Ba kai kai kaza ba, ya ce gaba ɗaya sai an haɗa. Sai a tambaye shi yanzu sai ina? Sai ya ce ya Allah yanzu ka ai daga nan tunda ba wani aikin alheri, ai sai dai wuta.
Sai Allah ya ce mishi, baka da wani aikin alheri da zaka iya tunawa wanda ba a baka ba? Sai bawa ya ce, a'a ya Allah, babu komai. Sai aka ce, to summa ilan nar, shikenan sai a tafi da shi wuta. Sai an fara tafiya da shi, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce a kirawo shi. Sai an kirawo shi, alam tatadhakkar ayi hasana, baka tuna wani aikin alheri ba? Ya ce, ya Allah, ban tuna ba. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce masa, to ba kai ne ka roki kaza ranan kaza a shekara ta kaza baka samu ba? Ya ce, ya Allah, ni ne. Sai Allah ya ce, to ai Allah tabaraka, ai an ajiye maka wannan abun ne domin ya amfane ka a wannan ranar. Sai ya ɗora mai akan mizanin sa na alkhairi, sai ya ga mizanin yana haka haka. Ba kai ne ka roki mata ranan kaza kana son wance, ka tambaya baka samu ba, kai ta nuna fushinka, kai ta nuna damuwa, ka zo kai haƙuri akan al'amarin Allah, to ai shi ne aka ajiye maka a nan wajen. Ba kai ne ka nemi ciya ban local government ba, kai ta fama, kai ta fama, baka samu ba? Rashin roƙon Allah da kai nan shine aka aje maka. Bawa yana zaune sai ya ga mizanin sa na aikin alkhairi ya rinjaye na munan na sharri.
La hawla wala
Sai a tambaye shi summa ilal anna, sai ya ce summa ilal janna. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce kad gafartu laka, na gafarta maka, kuma ka tafi aljanna.
Allahu akbar.
To da yawa daga cikin mutane ba san sirrin addu'a, dan wai baka ganta a zahiri ta bujiro ba a cikin wa'ancan guda ukun ba, kar ka ɗauka cewa wai addu'a bata karɓa ba.
Ba ta karɓu ba.
Allah tabaraka wa ta'ala yana nan ya maka kyakkyawan tanadi a ranar tashin alkiyama.
Tanadi an
Muna roƙon Allah ya karɓa mana addu'ar mu ta hanyoyi ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi.
Amin ya Allah.
Kuma muna yi wa Allah godiya.
Amin.